Kana so ka fahimci aikin if statement da kuma less than da kuma floating number? Ka tsaya ka kalli wannan lecture har ƙarshe, domin a ƙarshen ne za ka fahimci aikin waɗannan a cikin programming language. Fahimtar waɗannan abubuwan zai baka damar gyara code ɗinka, sannan kuma zai baka damar fahimtar yanda float point number yake aiki da kuma if statement da kuma less than, yanda suke taimaka ma programmer wajen haɓaka programming ɗin shi da saurin gane matsala da kuma yanda zai gyara ta. Very good. So mu fara. So kamar yadda kake gani, da farko mini project ɗinmu sai muka zo muka yi creating ɗin shi. So mun yi creating ɗin wannan project ɗin ne domin ya gane yanayi, misali kamar yanayin sanyi da kuma yanayin ɗumi da kuma yanayin zafi, ko ya danganta da. Very good. So kamar yadda kake gani, da farko muka yi creating ɗin variable ɗinmu. So variable ɗinmu mun sa mai suna temp. Wannan yana kamar mu ce temperature ne, sai muka sa mai temp kawai. Very good. So sai muka ce equal to float point number. So very good. So muna me wannan float point number? Wannan float point number din yana converting din string ne into floating point number. So ina muka samu string? Very good. So idan kai refreshing din memory ka, zaka tuna cewa input a kowane lokaci yana returning din string ne. So shi kan shi me string din? So string shine duk wani abu da zai fito rubutu kenan, zai fito akan terminal. Very good. So wannan abin shi, duk abin da ya kama yake rubutu, so wannan abin shi ake kira da string. Very good. So a nan gurin floating point number zai mana converting din string into float point number. Very good. So a nan gurin menene string ɗinmu? Shigar da yanayin zafi. So wannan shine string ɗinmu saboda shine input ɗinmu. Very good. So sai muka zo muka yi amfani da if statement, sai muka zo muka ce if temperature, idan wancan variable ɗin da aka sa yayi ƙasa da 15, less than. So wannan alamar tana nufin less than, ƙasa da. Very good. So wannan kaga condition ne, sai muka ce zai bar mana wannan, sai muka ce print sanyi, kamar mu ce sanyi sosai idan ya ƙasa da 15. So kamar misali ana sanyi sosai. Very good. So elif temperature, wancan variable ɗin namu na farko kenan, less than, again mun ƙara amfani da less than, less than 15, sai muka sa print ɗumi kaɗan. Very good. So kamar yadda kake gani, so shi ma wannan condition ne, sai muka zai bar mana wannan space indentation kenan, sai muka ce ɗumi kaɗan. Elif. So a nan gurin abin da nake so ka fahimta, elif tana baka damar creating ɗin condition da dama. If kaza ya faru, else, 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 har adadin condition ɗin da kake so kai run. Very good. So and then ɗumi kaɗan. Very good. Sai muka ƙara creating ɗin wani condition ɗin, muka ƙara cewa elif temp free temp, ma'ana wancan variable ɗin kenan da aka sa, less than 30. Very good. Sai kuma sai muka ce print zafi matsakaici. Very good. So abinda nake so ka ƙara fahimta a nan gun, duk lokacin da kai creating ɗin condition dole za ka sa colon. So wannan colon ɗin shi zai baka damar cewa abinda zai zo a ƙasa mallakin wannan condition ɗin ne. Sannan kana sa wannan colon ɗin ka danna tab, automatic zai bar maka wannan space ɗin, ma'ana wannan indentation ɗin kenan. Very good. So sai muka sa print zafi matsakaici kamar yadda kake gani, sai muka ce else. So else yana zuwa ne a matakin ƙarshe yayin da waɗancan duk condition ɗin naka ba su cika ba, to else zai yi catching ɗin wannan abin na gaba kenan. So else shi ma zai bar mana space, sai muka ce print zafi sosai kamar yadda kake gani. Very good. So a nan gurin bari mu yi printing ɗin shi ka gani. Misali, let's say bari mu ce let's say da farko kamar yadda kake gani, let's say bari mu ce 12 kamar yadda kake gani a terminal ya ce mana shigar da yanayi. So let's say bari mu ce 12. Very good. So sai ya ce mana sanyi sosai. Very good. So bari mu ƙara komawa baya mu yi wannan condition ɗin kamar da ya ce less than 15. So less than 15, 25 kai, sorry. So let's say bari mu ce 20, let's say 22 ma kawai. Very good. So kamar yadda kake gani sai ya ce mana ɗumi kaɗan. Very good. So and then zai bari mu yi run ɗin shi. So shi kuma mu yi wannan less than 35 ɗin. Very good. So kamar yadda kake gani, so less than 35, let's say kawai 33. Very good. Shi kuma sai ya ce mana zafi matsakaici. Very good. So and then bari mu ƙara run ɗin shi. Misali else, kaga abin da bai yi ƙasa da wannan ba. So let's say kawai bari mu sa 60. Very good. So ya ce mana zafi sosai. Me yasa ya ce mana zafi sosai? Sabida me? Sabida wannan condition ɗin bai cika ba. Misali wannan condition ɗin bai cika ba, wannan ma bai cika ba, wannan bai cika ba, and then sai else ya kama, sai ya ce mana zafi sosai. Very good. So a nan gurin ina so in yi wani bayani. Abin da nake so ka fahimta a nan gurin, so menene amfanin wannan float point number ɗin? Very good. So idan ka lura na ce maka float point number yana converting ɗin string into Floating point number. So a nan gurin idan ka lura, wannan nambobi ne. So kaga wannan ba string bane kenan. Very good. So and then waɗannan condition ɗin namu kawai gaba ɗayansu za ka ga nambobi ne. So in float point number yana nufin number mai ɗigo. So abin da ya sa muka sa floating point number, ko da abin mu zai zo da point kaza point kaza. Very good. So let's say misali bari mu cire wancan float ɗin ka gani. Very good. So sorry, bari let's say bari in goge shi. Very good. So kamar yadda kake gani, so bari na goge wancan a wannan ɗin. Very good. So sai ya ce mana shigar da yanayin zafi. So let's say bari mu sa 1 2 3 something dai. Let's say bari mu sa top ɗin nan. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan a terminal. Sai me ka gani a nan? Saboda mun cire float point number ɗin nan, wannan ɗin mu sai ya bamu error. Sai ya ce mana mi type of error, sai ya ce mana not supported between instance of string and int. Very good. So duk lokacin da ka zo a nan gurin, me yasa ya sa mana wannan error ɗin? Sabida me? Sabida wannan condition ɗin namu wannan ne float point number ne. Za mu yi amfani da float point number mai converting ɗin string ɗinmu da muka karɓa. So amma kuma ba float point number da za ta yi converting ɗin wannan string ɗin into floating point number. Wannan programming ɗin ba zai iya gane menene wannan abin da muka sa ba. Very good. So let's say bari mu ƙara sa so mun sa wannan bi wannan ba. So let's say bari mu sa rubutu misali ka gani shi ma. Let's say define kawai. Very good. So shi ma again sai ya ce mana not supported between instance and instance. So wannan a nan gurin ina so ka fahimci amfanin float point number ɗin nan. So ita tana amfani, tana converting ɗin string ne into float point number. So yana da kyau ka tsaya ka fahimci wannan. Idan baka fahimci float point number ba, ka je ka bibi lecture mu ta data types. So a nan za ka ga full lecture mu, za ga float point number da sauran abubuwa. So waɗannan yana da matuƙar amfani, yanda ake amfani da converting ɗin string into floating point number, da shi kanshi string ɗin da integer. So duk za ka fahimce shi. Integer shine kamar cikakkiyar lamba da and so on dai. So ka je ka bibi lecture mu ta data types, so za ka fahimci float point type of data ɗin ma gaba ɗaya. So wannan kenan. And then daga ƙarshe, kar ka manta da mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da wannan kawo muku ci gaba da wannan kawo muku wannan lecture ɗin. And then ka je Telegram channel ɗinmu ka bibiye mu domin samun source code ɗinmu da ma duk source code ɗin full lecture ɗinmu. Sai mun haɗe a Arewa Expert.